Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Amma kana da labarin Alhaji na Allah Ibi Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Wannan shagon, kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka laluba Alhaji na Allah Ibi Investment. Insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah Ibi Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah Ibi Investment. In Allah da za ka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, za ka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata. Ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah. Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 11 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai, musamman wasanni da aka murza gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan kasan akwai wani babban wasa da aka gwabza tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu a gasar ta cin kofin zakaru, kamar da ka sani, karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. An karkare wannan wasa. Tabbas da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, abin da suka yi tsammanin gani ba shine abin da suka gani ba ƙwarai da gaske a wannan kara, tunda da yawa daga cikin su sun sallama tun kafin a saka ƙwallo akan ciyawa na cewar an doke su a wannan kara an gama. Amma fa sai dai an tashi a wasan, jerin magoya baya daga sassa daban-daban sun samu ƙwarin gwiwa cewar abubuwa suna iya sauya a kodayaushe, la'akari da irin rawar da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka taka duk da raunuka da ƙalubale da ƙungiyar take fuskanta, musamman a kwanakin baya-bayan nan. Za dai mu dubi bayanai gabaki ɗaya. Eh, za mu dubi bayanai gabaki ɗaya wannan kara jimilla, mu ji cin ya aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke Real Madrid da ci 2-1 a wannan wasa da suka babata. Za mu dubi waɗannan bayanai mu ji shin ina ne matsalar take a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu, kuma ya ina aka kwana kan bayanai da suke fitowa kan makomar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Xabi Alonso, tunda ka sani kafin wannan kara ana ta bayanin cewa tabbas idan har ya zama da cewa Real Madrid ta yi rashin nasara a wannan kara, magana ta riga da ta ƙale, zance ne kawai na sallama shine abin da ya rage wa mai horaswa Xabi Alonso. Duk za mu ji cikakkun bayanan a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid insha Allah. Kazalika bayanan, kamar yadda ka sani, Arsenal ma ta murza leda a wato ƙasar Belgium karawanta da Club Brugge, inda nan ma ta doke Club Brugge Arsenal din da ci 3-0, wasa da suka murza a wato filin wasa na ƙungiyar ta Club Brugge a daidai wannan gaba. Za mu dubi rawar da Noni Madueke da Gabriel Martinelli suka taka domin tabbatar da cewa Arsenal ta tsallake zuwa zagaye na gaba wa kai tsaye a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ta riga ta tsunduma zagaye na 16 a halin yanzu a wannan gasa na cin kofin zakaru, duk ya duk rintsi, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanan sun ba. Kazalika akwai bayanai a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, musamman kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Thierry Henry kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanansa. Akwai kalaman Steven Gerrard, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ya yi kalamai ne na ƙwarewa akan al'amarin ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dama gaskiya kalaman Stevie G sun burge ni, saboda ya yi kalamai ne wanda suke ɗauke da ƙwarewa.
Shine abin da kawai yayi bayani dangane da lamarin ɗan wasa Muhammad Salah a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Zamu dubi waɗannan bayanan gaba ki ɗaya. Kazalika zamu karkare bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar ta cin kofin zakaru, al'amuran da suke faruwa kan maganar 'yan wasanta a daidai wannan gabar. Kazalika muna ɗauke da bayanai a sansanin Manchester United, duk da cewar ba sa murzale da a gasar cin kofin zakaru, amma akwai ƙarin bayanai kan al'amarin Mason Mount da na kunno wuta a kansa da kuma matashin ɗan wasan su JJ Gabriel, wanda a halin yanzu Manchester United din tana ƙoƙarin lallaba shi domin ya ci gaba da zama a sansanin wannan ƙungiya tare da sabunta kontraginsa da kuma nuna nagartarsa a fagen daga a daidai wannan gabar. Duk zamu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Kamar da ka sani, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Manchester City, daga nan zamu fara ko shakka babu. Ina so mu faro ne daga kalaman mai horaswa Xabi Alonso da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wasu daga cikin kalaman da dan ina ga a kalaman nan nasa ya riga ya karkare bayani gabaki ɗaya kan karawar ƙungiyar ta Real Madrid da wato Manchester City wannan gasa na cin kofin zakaru. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa Real Madrid din ta yi yaƙi tun daga mintin farko a wannan kara har zuwa mintin ƙarshe. Ya bayyana cewa sun fara wasan da kyau kamar yadda kowa gani, kuma sun shiga gaba a wannan kara. Mai horoson ya bayyana cewa sai wasu lokuta suka zo wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi watsi da shiga gaba da ta yi a wannan kara, inda bugun kusurwa da kasi mai tsaron gida da suka bayar da kuma bugun kusurwa da aka saro shine abin da ya binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar da mai horoson ya bayyana. Alonso ya bayyana cewa Real Madrid ta samu damammaki, amma kuma sai dai ta rasa wannan ɗan nagartun da ake buƙata domin ganin cewa ta yi amfani da damammaki da ta samu kamar yadda mai horoson ya bayyana. Mai horoson ya bayyana cewa ba shi da wani korafi ko kuma ba shi da wani suka da zai akan wani ɗan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, la'akari da rawar da suka taka a wannan karawa. Yace in kai la'akari da matakin da Real Madrid take kafin wannan karawa, yanayin da suke buga wasa da kuma sakamakon wasanninsu da kuma 'yan wasa da suka rasa a wannan kara, a cewar mai horaswa Xabi Alonso, yace tabbas dole ne za ka yi tsammanin ƙungiya za ta kasance ƙarfinta bai kai matakin da ake tsammani ba saboda rage da ta samu da waɗannan 'yan wasa kamar da mai horaswa ya bayyana. Yace a nan ne yake tunanin abin da ya ƙara ƙwarin gwiwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya kuma tallafa mata ta warware waɗannan ƙwallaye, ko ta warware wannan ƙwallo guda ɗaya ta kuma shiga gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Alonso ya ce rashin sa a ƙarar a fili shine abin da ya bada matsala ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kara. Alonso ya bayyana cewa a gasar cin kofin zakaru idan har zaka murza leda da irin waɗannan abokan karawa masu ƙarfi, ya ce dole sai ka dage ka taka tare da su kun yi gasa a wannan kara, kuma kada a zira maka ƙwallaye da yawa kamar da mai horo sun yi bayyana. Alonso ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙungiya ce wacce take ƙoƙari na ganin cewar da ya kamata ta yi amfani da damammakin da ta samu domin ganin cewar ta samu sakamako mai kyau a wannan kara, amma da bayyana cewar ba su yi amfani da waɗannan damammaki ba. Alonso ya bayyana cewar sakamakon wasanni da suke faruwa marasa kyau a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lokaci ne za su karkare kuma za su wuce, ƙungiyar ta Real Madrid za ta da matakin taka rawar gani a cewar mai horoswa, musamman a ɓangaren sakamakon wasanni. Ka san wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Manchester City wasa ne da kakan wasa guda biyar da suka gabata kowane kakan wasa sai da aka murza shi. Ya an murza wannan kara. Kuma bayani na gaskiya shine ko wasan bai taɓa bamu wani karawa da aka yi wanda ya kasance an samu ƙarancin abin magana ko kuma ƙarancin abin kallo a cikinsa ba. Magana ta gaskiya shine idan muka koma bayanan mai horaswa Xabi Alonso kai tsaye, idan ka dubi ƙwallaye da aka zira wa Real Madrid guda biyu a wannan kara, kurakurai ne wanda 'yan wasa ya kamata a ce sun yi abin da ya faka a wannan lokacin da aka zira ƙwallayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka dubi ƙwallon farko da Nico O'Reilly ya zira, 'yan wasan baya na Real Madrid suka yi bacci, Thibaut Courtois bai ankara ba. Ƙwallon ta dawo ya bada kyautar ta wa Nico O'Reilly ya buga ta a zaron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, magana ya riga da ya ƙare. Antonio Rudiger bugun da kai sai mai tsaron gidan da babu gaira babu dalili ya dinga kama Erling Braut Haaland tana koko akwatin yan 18 har Erling Braut Haaland ya tabbatar da cewa ya samu wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. Daga nan dan wasan ya tashi ya zura wannan ƙwallo a ragar Real Madrid. Kurakurai ne guda biyu da kai tsaye kana iya cewa Real Madrid ya kamata a ce 'yan wasanta sun nuna ƙwarewa fiye da haka sakamakon matakin da suka sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take a halin yanzu. 'Yan wasa da dama babu su kamar yadda mai horo sun yi baina. Dan Madrid mutum takwas yanzu haka take da shi a ɗakin jinya wanda duk ba su taka filin wasa dangane da wannan kara ba ko na minti guda. Wanda kai tsaye ya gwada maka irin matakin da Real Madrid take a halin yanzu ƙwarai da gaske sakamakon raunukan da suke fama da shi ko shakka babu, wanda wannan ya ƙara ƙalubale ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma idan ka zauna ka dubi wannan wasan, Ka dubi kuzarin da 'yan wasan Real Madrid suka saka a wannan kara. Ka dubi yadda suka mai da hankali, yaƙi da suka yi a wannan kara na ganin suna buƙatar wannan maki uku. Kuzarin da suka saka gabaki ɗaya. To wannan zai nuna maka cewa tabbas akwai ababe masu kyau da Alonso zai iya gani ya ce tabbas za mu iya ɗaukan abu kaza daga wannan karan, za mu iya ɗauko kuzarin da muka yi amfani da shi, za mu iya ɗauko ƙwarin gwiwar da muka yi amfani da shi, za kuma mu iya ɗauko lokuta da muka samu nasarar taka rawar gani domin ganin cewa mun tsinci kanmu a mataki mai kyau a wasannin gaba da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san me? Wannan karawa 'yan wasan da suka fi bani mamaki ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan wasa Rudiger, waƙa Jino Rudiger, dan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, zaka rantse ka ce ba shine buga wasa 30 bai zira ƙwallo ba. Amma ni nazari nace karawa da City wasan sa ne, wasa ne wanda ya kasance yana ba shi ƙwarin gwiwa a duk lokacin da ya ga wata ƙungiya mai suna Manchester City, yana tashi ya zagi damtse domin ganin cewa ya taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya kenan. Kwarai ku da gaske, magana ta gaskiya kenan. Kaga irin wannan rawa da suka taka, irin wannan rawa ne wanda babu yadda aka iya da mai horaswa, babu wanda ya isa kalle shi da safe ya ce masa mun kore ka aiki, saboda yan wasan sun sa jiki, sun taka ƙwallo, sun gwada mana cewa a filin wasa sun goyi bayan mai horaswan su 100% kuma suna son sa ya ci gaba da zama a sansanin wannan ƙungiya. Kasan da aka tashi a wasan, yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kalaman da suka yi tabbas kalamai ne wanda sun burge ni gama gaskiya. Jude Bellingham a ganawarsa da manema labarai ya bayyana cewar jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna tare da wannan mai horaswa 100% kamar da ɗan wasan ya bayyana. Yace suna da mu'amala mai kyau a tsakaninsu da wannan mai horaswa a cewar Jude Bellingham, kuma tabbas za su ci gaba da yaki domin ganin cewar sun inganta sakamakon wasanni a sansanin wannan ƙungiya. Rodrigo ya bayyana cewar 100% suna tare da mai horaswa Xabi Alonso, kuma tabbas abin da yasa je rungume shi bayan wannan ƙwallo da ya zira ba wani abu ne illa iyaka ya rungume shi ne saboda ya sani dan kwanakin bayan nan sun kasance lokuta da suke cikin ƙalubale ga mai horaswa, kuma ya ja rungume shi ne saboda ya nuna masa goyon baya 100% kan cewar yana tare da shi 100% akan abubuwan da suke faruwa a sansanin Real Madrid. Thibaut Courtois mai tsare ragar ƙungiyar ta Real Madrid shi ma ya tabbatar da cewa suna da cikakken goyon bayan su ga wannan mai horaswa ƙwarai da gaske duk da irin wannan ƙalubale da suke fuskanta. Na ga maka waɗannan bayanan gabaki ɗaya abubuwa ne da Alonso zai ɗauka a matsayin ƙwarin gwiwansa ya ƙara gaba da su. Sakamakon wasan abu ne wanda za a manta da shi, amma rawar da 'yan wasan suka taka kamar na ga maka abu ne wanda tabbas Alonso zai iya ɗauka ce to mu ɗora daga nan mu ci gaba da tafiya. Alhaji Allah, Alvaro Carreras duniya ne kan bala'in nan. Carreras ya taka rawa. Carreras ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske. Ƙwallo na farko da Real Madrid ta zira shine ya ɗauko wannan ƙwallo tun daga baya ta huɗu ita. Akwai dama mai kyau da Jude Bellingham ya samu bayan hutun rabin lokaci, wannan dama ce mai kyau da shi ma ɗan wasa Alvaro Carreras ya ɗauko ta daga ɓangaren tsaron baya. Alhajin Allah, su Rayan Cherki dai sun zo ne kawai, amma tabbas ɗan wasan ya ba su ƙalubale 100% da shi da Savinho. Musamman Savinho ba ma abin da ya gane gaba ki ɗaya cikin wannan kara. Carreras shine ya saka zuciya buga ƙwallo 100% har ya sa da ina nazari nace to wai me Man U suke tunani ya suka sallamar da ɗan ƙwallon da suke da damar ɗauka akan euro miliyan 18 suka ɗauki Patrick Dorgu? Wallahi na ga maka sai abin ya baka dariya gaba ki ɗaya. Irin wannan ƙwallon da Carreras ɗin ke buga kan bala'ina. Carreras ɗan ball ne na gama. Carreras ɗan ƙwallo ne 100% a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid wanda ba za su yi nadamar kuɗaɗe da suka kashe domin ganin cewa sun cefano shi ba ko da minti guda gaba ki ɗaya. Bellingham wannan damar da ya samu ya kamata a tsinto ta Azare. Ya ɗan cafa ƙwallon kaɗan amma sai dai ta yawa. Wannan ƙwallon tsinto ta ka da ƙwallon ma in ba za ka ci ba dawo da ita. Gonzalo Garcia yana wurin zai dasa mai ƙwallon a raga da ka magana ya riga da ya ƙare gaba ki ɗaya. Vinicius Junior shi ma akwai damar da ya samu da ya kamata a ce ya dasa wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Manchester City a wannan wasa da suka murza da Real Madrid. Alhajin Allah, wani dabara Madrid suka yi, tare gida suke kawai sai su jira, duk da tare gidan nasu gabaki ɗaya sai a hankali. Tare gidan gaba ɗaya sai a hankali, kusan damammaki ne kawai suke ba City gabas da yamma, kudu da arewa. Courtois ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan kara. In sun ɗan kwanta sai su jira ƙwallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta kawo musu, sai a ɗauki ƙwallon ai wannan zarzuka shikenan ba ma wahala daga an tafi. Shi kansa Pep ya faɗa ya ce kuzari da kuma wato sauri da 'yan wasan Real Madrid suke da shi, ɗan wasa Vinicius Junior, Rodrigo da shi da Jude Bellingham ya tallafa Real Madrid suka taka wannan rawa. Amma ya ce da wasan ta yi nitsa, riga ta jiƙe, su ma sai suka da gidan suka tare suka ce Madrid to ku ce mu idan kun iya. Abin da suka musu kenan a cewar Pep Guardiola, ya ce kawai ku ci mu idan kun iya shikenan. Kuma kaga abin da suka kenan, suka ce ku ci in kun iya. Kuma ka san City a kwanakin baya bayan nan sun fito da irin wannan al'ada na cewar za su zo su tare gida su ce to ka ci in ka iya shikenan, ba ma wala sai ka ci idan ka iya.
To a nan ne Madrid suka fuskanci ƙalubale 100% ƙwarai da gaske da ganin cewa sun yi fafutukar amfani da irin waɗannan damammaki da suka yi ta ƙoƙarin samu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Wallahi na ga maka, a nan lissafin ya kusa tafiya daidai, ya zo kwaɓe ga baki ɗaya, abubuwan sai a hankali. Amma kamar na faɗa, akwai ababe masu kyau da Alonso zai iya ɗauka daga wannan karawa, ya ce to shikenan, mu ɗora daga nan ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ko shakka babu, Jude Bellingham duk sun taka rawa saboda irin ƙwallon kasabi. Alonso bai zo Real Madrid a matsayin mai horoswa wanda ƙungiyar za ta dinga irin buga irin wannan ƙwallon na a kwanta a tare gida a kuma ɗauki ƙwallo ai zari zuga gaba ki ɗaya ba. Ba abin da ya kashi ba kenan ko da minti guda. Amma kuma idan har ka tsinci kanka a matakin da abin da za ka kenan, sai ka yi shi domin ganin cewa ka sama kanka mafita, ka kuma sama kanka tsira. Ka gan shi a bakin layi gaba ɗaya wasan, Alonso yana bakin layi, tafa ɗan ƙwallon kawai yake, yana ƙara musu kuzari, yana mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa. Shine kaɗai abin da ya musu. Kuma wannan abin ya taimaka musu 100% saboda salon ƙwallon da aka buga ya dace da abin da suke buƙata ga baki ɗaya a sansanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Wallahi na ga maka, ya matuƙar dacewa 100% da abin da suke so wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Na ga maka, Isa Muhammad na ƙasar Turkiya zo yake shi ko wasan ba zai kalla ba. Nace to in mun yi nasara mu za mu zo mu ce maka mun ci wasa. Yau Alonso ya yi nasara. In kuma an doke mu shikenan. Amma dai in har ka kalli wannan karan kuma za ka yi adalci wa mai horaswa Xabi Alonso, kana iya cewa mataki na farko ne, tafiya ne a matakin da ya dace, za kuma iya ɗorawa daga nan domin ganin cewa a inganta abubuwa a wasan gaba da ke tafi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kwarai ku da gaske, shikenan abin ba ma wahala. Shi kuma Isa Muhammad na ƙasar Senegal, dan wasan Generation Foot, shi damuwarsa kawai Endrick. Yace ya raina ilimin Alonso ma gabaki ɗaya saboda Alonso ya ajiye Endrick a benci. Nace masa a'a, ba haka ba ne lissafin. Lissafin guda ɗaya ne. Ka gane, dan wasa Gonzalo Garcia nan da ka gani, mutum ne da ya lashe takalmin zinari a gasar cin kofin Club World Cup. Dan haka zaka koma ne ga abin da ka sani. Tabbas bai ba da dama wa ɗan wasa Endrick ba ma, balle nuna masa me yake ɗauke da shi gaba ɗaya a cikin wasanni da Madrid suke taka. Amma kuma yanzu tunda an zo matakin da ya kamata ya ɗauki wanda ya yarda da shi ya saka a cikin wannan kara ne, shi yasa ya tsoma ɗan wasa, wato menene sunansa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin Gonzalo Garcia, ya ce masa ji ka buga mu ga me za ka yi. Amma kaga Endrick ɗin a 'yan mintun da ya murza ya nuna Alonso cewar tabbas shi ma cancanci a bashi dama a wasan gaba, musamman idan har ya zama da cewar Mbappe bai shirya tunkarar wannan wasa ba gaba ki ɗaya. Shikenan abun ba ma wahala. Dan shi kansa Alonso ya bayyana cewa yanzu ba za su iya yanke hukunci shin dan wasa Kylian Mbappe zai iya buga wannan wasa ko ba zai iya ba. Yace to ka gani, yawa shi ma ya nuna zai iya, tunda kaga irin tsalle-tsalle, guje-guje da yayi ƙoƙarin wato saka kansa a matakai mai kyau har aka saro ƙwallon da ya bugi turke bayan ya yi ƙoƙarin dasa ta daga. Duk abin mai sauƙi ne, tafiya ne akan matakin da ya dace a hankali a hankali. Kowa damar tana iya isar sa, amma kuma damar tana karewa ne a duk mintin da Kylian Mbappe ya murmure. Shikenan kai tsaye kawai na ma ga maka, a duk mintin da Mbappe ya murmure to damar kowa ta kare. Oga yana dawowa shikenan kawai kowa zai tattara kayansa ya ba da wuri, wato mai wuri ya zo sai mai tabarma ya nade, sai ka naɗe tabarman ka, mai wuri ya karɓi kayansa. To Mbappe kenan, duk ya duk rintsi ka san Mbappe zai buga yi da irin ƙwallayen da yake sha ɗin nan. To shine bayanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Tabbas ƙungiya ce wacce dai a wannan kara sakamako bai da take so ba, amma rawar da 'yan wasan da suka taka yana iya ba su ƙwarin gwiwa. A gefe guda, ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, tabbas wannan tafiya ne mai kyau akan matakin da ya dace, tunda yanzu suna ƙoƙari na ganin sun samu tikitin dangana zagaye na 16 ne kai tsaye a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kasan Bayer Leverkusen sun dama musu salalin tsiya a zagayen da ya gabata, amma a wannan karan sun yi ƙoƙari sun kwashi maki uku. Duk da shi da kansa Pep ya bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester City ba wai tana kan ganiyar ta ba ne a wannan kara, yanayin yadda wasan suka buga shi gabaki ɗaya. Yace a'a, amma abin da ya burge shi ne yanayin yadda suka tare gida da kyau. A cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya ce tare gidan da suka ya burge shi ƙwarai ku da gaske. Ya jinjina wa jerin 'yan wasansa Jeremy Doku, Nico O'Reilly, dan wasa wato na tsakiya Nico Gonzalez, duk ya jinjina musu, har da Rayan Cherki da shi da Phil Foden gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma kaga wannan ɓangaren hannun hagun nasu, dan wasa Jeremy Doku da shi ne Nico O'Reilly nan, akwai rikici fa. Wallahi sun zama mayu, sun fahimci junansu 100%, suna lissafi da kyau. Ina gaya maka, zaka ga wannan ya tafi, wannan ya tare masa, wancan ya dawo, wannan ya tare masa. Akwai lokacin da kuma gabaki ɗaya za su yanke hukuncin tafiya, sai su muku hawan kawara gabaki ɗaya. Wallahi sai an yi da gaske kafin a tare su gabaki ɗaya. To shine bayani. Amma fa tabbas abin yayi musu kyau ƙwarai da gaske ta hanyar da ya dace sosai ma kuwa. Ga Nico Gonzalez a tsakiyar fili, hukunce hukunce da ya yanke shine abin da ya taimaka masa wajen mamaye tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ga maka, ya yanke hukunce hukunce masu kyau domin tallafa wannan ƙungiya.
Rayan Cherki ya taka rawa mai kyau ƙwarai da gaske, ko shakka babu, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kwarai ko da gaske, shi yasa Pep dole ya jinjina musu sakamakon wannan rawa da suka taka a filin wasa na Santiago Bernabeu, suka kwashi maki 3 a daidai wannan gabar. Xabi Alonso, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ba ta da wani ƙorafi bayan wannan rawan da 'yan wasan suka taka. An ci ba wani zance na maganar sallamarsa ko na minti guda, yanzu an kashe ta gaba ɗaya, sai dai kawai a jira a gaya abubuwa za su kasance a makonni masu zuwa. Wanda shi da kansa Alonso, kamar da ka sani, ya yi jawabansa gabaki ɗaya, ya jinjina ɗan wasansa ƙwarai da gaske saboda wannan rawa da suka taka, kuzari da suka saka a cikin wannan kara, yunƙurinsu na ganin cewa dai duk ya da rintsi an kasa sakamako. Alhajin Allah, Madrid tana iya ɗora daga nan wurin, City ma tana iya ɗora daga nan wurin, tunda ka sani City Galatasaray take da shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ni ina ne ma ɗayan ƙungiyar da za su buga ne Galatasaray da waye ne ma ni kam kaga na manta fa, ina sanar da Galatasaray da menene ni ku Bodo Glimt. Galatasaray da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt shine lissafi na gaba a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayan wannan dogon tafiya da suka yi daga birnin Manchester zuwa ƙasar Spaniya, birnin Madrid, domin tunkarar Real Madrid filin wasa na Santiago Bernabeu. Ka san an rufe Bernabeu nan fa, an rufe ta kirif, amma ina Madrid ta gagara ka sakamako a daidai wannan lokaci. Birni za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a kwanaki masu zuwa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din. Mu duba da cewar kamar fa an dan samu sauyi a halin yanzu, la'akari da abin da muka gani a wato wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi da wato Manchester City. In kaga Rodrigo ya zira ƙwallo bayan wasa 32, ya taka rawa ƙoƙarin tallafa Real Madrid din, ga Jude Bellingham ba Vinicius Junior gabaki ɗaya, kowa iya ƙoƙarin sa na ganin cewa sun kare bajin da ke gaban rigar su. Kai mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge kafin mu dubi sauran bayanai a gasar cikin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta dangana har ƙasar Belgium, ta kuma samu nasarar doke wato Club Brugge a wasan da suka murza da ci 3-0. Yara ne dai suka tunkari manyan su, yara ne suka tunkari iyayen gidansu, lissafin su bai tafi ba ko na minti guda, kuma a ƙarshe Club Brugge dai ta karkare wannan karawa da ƙwallo uku a ragan Tigris, yayin da ita ko bata samu nasarar zira ko ƙwallo ɗaya ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu maganar dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ta riga ta kammala gaba ɗaya. Maki 18 yanzu haka a teburin gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai daga wasanni guda shida da suka murza gabaki ɗaya, inda sun riga sun zarce kowa tare da yin nisa wa kowa a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Yanzu dai Arsenal ta zama ƙungiya na farko daga ƙasar Ingila wacce ta samu nasarori gabaki ɗaya a wasannin ta guda biyar na farko a gasar cin kofin zakaru, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk ta doke su, yanzu an shiga matakin wasanni shida a jere kenan a gasar cin kofin zakaru na farko a kakan wasa da ba a taɓa samun wata ƙungiya a ƙasar Ingila da ta aikata haka ba sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal ta fara karawan nan da kyau gaskiya. Karawansu da Club Brugge ba ta fara wannan wasa da kyau cikin kwanciyar hankali, abubuwa suna tafiya, amma sai dai abubuwa da yawa ba sa faruwa, musamman ɓangaren zira ƙwallo a raga. Nan ne ka ji an ɗan yi shuru gaskiya kaɗan. An yi shuru ba ma kaɗan ba, sosai shuru aka yi gaskiya. Amma daga nan matakin da ɗan wasa wato Noni Madueke yanke hukuncin wato kawo nagartarsa da kuma iyawansa cikin wannan kara, shikenan daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sai ta karɓi ragamar wasan gaba ki ɗaya. Sai zama da cewa sun mamaye komai da komai da kyau a cikin wannan wasa. Babana, ɗan wasa Noni Madueke ya samu kansa a wannan kara, kaga ya zira ƙwallaye guda biyu masu bambanci ƙwarai da gaske. Kalli ƙwallo na farkon yadda ya ɗauka, ya shiga cikin su suna bin sa, ya yanki ɗaya, yanki biyu, ya fita kuma ya ɗaɗa ta daga nisa. Sai dai an zira ƙwallaye masu kyau a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar da dama fa. Amma idan baka ba, wannan ƙwallon da Madueke zira ƙwallaye ƙwallo ne wanda tabbas dole za ta yi takara na ganin cewa ta shiga cikin jerin ƙwallaye wanda suka fi ciwa a wannan kakan wasan a gasar cikin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka san me? Dan wasan da ya gama zira waɗannan ƙwallayen, ka san wa na fi tausaya? Ba Bukayo Saka ba, Saka kan ina ruwansa, Saka ko ina ruwansa. Ka san wa na tausaya? Dan wasa Victor Gyökeres, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wannan karawa da Club Brugge wallahi dama ce a gare shi mai kyau na ganin cewar ya zara wasu 'yan ƙwallaye, shi ma ya farfaɗo da ƙwarin gwiwarsa da kuma karsashinsa domin ganin cewar ya ci gaba da tunkarar wasanni ta hanyar da ya dace a cikin sansanin Arsenal. Duk mun yi ittifaƙin cewar har yanzu Gyökeres bai koma taka rawa a matakin da yake taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon har ya sa Arsenal ta dage domin ganin kyau ta ce shi ba. Kwarai ku da gaske, dan yanzu kaga dawowar ɗan wasa wato menene sunansa, ɗan wasa Gabriel Jesus cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dole ya jirkita lissafi wa ɗan wasa wato Victor Gyökeres a halin yanzu. Kaga dai daga shigar ɗan wasa Jesus yanda ya taka rawa shi ba ya nuna cewa da zafin sai dawo, ya jinya na sama da watanni da kusan shekara guda ba. Dan tun wasan su da manyan A shekara ta 2025 ɗin nan, watan Janairu, tun wannan lokacin bai ƙara ƙwallo ba sai yau. Daga wata 11 kenan cif cif rabon ɗan wasa Gabriel Jesus da taka wasa. Amma kaga daga shigarsa saura kirsi zira ƙwallo, damar maki guda biyu, ɗaya ya bugi turke, ɗaya mai tsaron raga ture gaba ki ɗaya. Amma duk da haka dai a ƙarshe Arsenal ɗin ta samu nasara a mintuna 30 ɗin da ya buga ba. Yanzu ana iya cewa Arteta ma ba ruwansa da wani hankali da lalle lalle sai Mikel Merino ya buga masa gurbin lamba 9 gaskiya. Saboda dawowar Jesus ɗin nan, in har Jesus zai yi lafiya, tabbas Arsenal za ta karɓi ababe masu kyau daga gare shi a cikin wasanni da zai taka mata. Tunda Gyökeres ɗin ai ba ƙwallo ke ci ba. Gyökeres baya shan ƙwallo, baya ba da tallafin zar ƙwallo, ba wani guduma da yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san me? A mintuna 30 ɗin da ɗan wasa Gabriel Jesus ya taka, ya fi ɗan wasa, wato menene sunansa, Victor Gyökeres taɓa ƙwallo, saboda Gyökeres sau 12 kacal taɓa ƙwallo a wannan wasan gabaki ɗaya. Ya fi shi taɓa ƙwallo, ya kuma fi shi, ko in ce ya zo kan kankan da kai harin zar ƙwallon da shi ma Gyökeres ɗin ne wanda ya buga mintuna 62 a wannan karan da suka yi. Ka gani? Dole Arteta ya ce ya ji daɗi da Jesus ya dawo. Shi da kansa ya faɗa. Ya ce ya ji wa Jesus daɗi 100% na dawowansa bayan wannan dogon lokaci da ya shafe a ɗakin jinya yana gwagwarmaya. Ina ga Kabiru Karama ne ke dagewa kan lamarin Jesus ɗin nan, yana so Jesus ya dawo. To kaga Jesus ne ya dawo. Jesus ya dawo ƙwarai da gaske kuma yana taka rawa a cikin sansanin Arsenal, la'akari da mintuna 30 ɗin da ya murza a wannan kara da kai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta mai sunansu Club Brugge a gasar cikin kofin zakaru. Mikel Arteta ya bayyana cewa raunukan 'yan wasa shine abin da yake sa kowane wasa ya zama tabbas suna da gagarumin ƙalubale a gabansu a halin yanzu. Nace dai gaskiya Arteta yana da bayani a nan na gaskiya. Yauwa, dole a tausaya Arsenal maganar raunukan nan, ina gaya maka. Dan da na kalli ɓangaren tsaron bayan su ma kafin wannan karan, fashewa da dariya na yin gaya maka. Na kalli Christian Norgaard ne da shi da ɗan wasa Piero Hincapié, nace Allah sarki Arsenal. Allah sarki Arsenal jiya da Gabriel Magalhaes, ɗan wasa William Saliba da Christian Mosquera, duk ba kowa yanzu a cikin su. Christian Norgaard shine yake buga ɓangaren tsaron baya da shi da ɗan wasa Piero Hincapié. Nake ta gaskiya Arsenal sun shiga cikin tashin hankali wannan al'amarin raunukan gabaki ɗaya. Na gaya maka wannan karan ba kawai David Raya ne ya ci Arsenal daga wani tashin hankali da wasu gwagwarmaya gabaki ɗaya cikin wannan wasan. Billahi lazi na ga maka. Saboda ya ture damammaki da aka kai masa harin zar ƙwallo har guda bakwai. Wallahi tallahi. Nace to Allah da ya rufe asiri, shikenan magana ya riga da gare. Amma fa bayan wannan, gaskiya idan ka duba lissafin da kyau zaka ga cewar ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din akwai rikici. Wannan karan da Allah ya rufe asiri ba a zira ƙwallo a raga ba. Dan mai tsaron ragar David Raya ya taka rawa, amma wasannin su da suka gabata na baya bayan nan kullum taɓa zanen ƙungiyar ake, sakamakon cewar tabbas raunuka sun yi yawa a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Arsenal a 'yan kwanaki masu zuwa, tun da kashi Noni Madueke, saboda ya zura ƙwallaye ƙwarai da gaske a wasan da Arsenal ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge, ya bayyana cewa babu wani tsoro, za su lashe gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan tare da gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Nace to shikenan, mu zuba mu gani. Eh, mu zuba mu gani. Ka san akwai dan Arsenal da yana magana da wata ƙanwata na tasa shi a gaban na ga maka shi dan Arsenal yana ta bayani. Nace masa shekaran ku 100 da nawa ba ku ci gasar cin kofin zakaru ba, kamar shiru lalala ne. Wallahi kawai na tashi ɗaya fa na saka shi shiru gaba ki. Nace masa rabon ku da cin gasar cin kofin Carabao ma shekara 30. FA Cup kuke da shi kawai guda biyu tun daga 2004 zuwa yanzu. Nace to kaga sai ku dage. Yau wannan shekarar sai ku zama da cewa kun yi faɗuwar guzuman ku a lokaci mai muhimmanci. Ku gama yin faɗuwar da za ku yi tun yanzu. Idan kun gama gabaki ɗaya, ka gane, in shekara ta juya lissafi ya da sabo, sai ku hau taka rawa kawai daga watan Janairu zuwa ƙarshen kakan wasa. Daga nan kuma ana kammala zuwa ƙarshen kun lashe dukkan kofin da kuke buƙata, kaga kenan lissafi ya kyau. Amma ba wai sai an zo lokaci mai muhimmanci ku watsar da komai da komai ba. Yanzu da ku watsar da abin ya zo a daidai, tun da yanzu watan Disamba ne kawai kuke ta wannan gwagwarmaya. Ku gama gwagwarmayan ku yanzu, masu rauni duk su dawo da 2026 shine shekaran ƙwarai da gaske. Kai mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu ji kalaman mai dan wasa Thierry Henry, tsohon dan wasan ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har ma da Barcelona. Thierry Henry, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kuma da ƙasar Faransa har ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa idan ka kalli tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tabbas zaka ga cewa sun mamaye karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda suka mamaye kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, suka taka rawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Yace manyan wasanni ne, amma sun taka rawa 100% kamar yadda Thierry Henry ya bayyana. Henry ya bayyana cewa amma idan ka kalli wasanni da suka taka, eh, ƙwarai ku da gaske, a baya bayan nan, tabbas zaka gane cewa akwai damuwa. Dan ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea A wasanni da suke murza da ƙananan ƙungiyoyi, zaka ga cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin, kamar ko Chelsea, kamar karawansu da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu a gasar cikin kofin zakaru Atalanta, ba su da kayan aiki waɗanda za su ɓalla waɗannan jerin ƙungiyoyin da suka ƙware wajen tare gida domin ganin cewar sun zira musu ƙwallaye. Yace yanzu haka in ka dubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, zaka ga cewar ba su da ɗan ƙwallo irin Cole Palmer. Abin da ya faɗa kenan. Yace shi yasa wasannin su guda huɗu da suka gabata ba su yi nasara ba a cikin su ko guda ɗaya, kuma shi ba zai ɗora alhakin wannan rashin nasara ga baki ɗaya akan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Yace shi fa yana ganin ba su da 'yan wasan gaba isassu wanda suke irin matakin da ɗan wasa Cole Palmer yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace wanda wannan kai tsaye ya gwada maka matakin da Chelsea take a halin yanzu. Yace wasu daga cikin 'yan wasan ma sun gaji tun ma kafin a je ko ina a daidai wannan lokaci. Yace to kusan magana da nake faɗa kullum kenan, musamman ma kafin karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta nan. Yace to wai ma waye ne zai ci ƙwallon? Babu Liam Delap. Ina ga tun karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Bournemouth a ƙarshen mako, bayan raunuka da 'yan wasa suka samu, har ma musamman raunin shi ɗan wasa Liam Delap. Nace to wai ma waye zai ci maka ƙwallon? Liam Delap ya tafi. Joao Pedro sai a hankali. Pedro ne to dai wannan kakan wasan kamar zai ci ƙwallo, amma in ya ɗan zira ɗaya shi ma sai bayan kwana 3 ko 4 kafin zuwa 5 ko kuma wata guda ma ya ci ƙwallon. Haka ake ɗingisa. Alejandro Garnacho da wanda ba mun shiru da bakin mu. Estevao Willian da ake tafi ga hankali a kansa har yanzu ba ƙwallon ɗaya sha gasar ajin Premier ta gasar Ingila. Karawan da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin nan shikenan. Ana ta zuga shi, na ga maka. Chelsea dan bala'i na. To shine matsalar. Bayanin Thierry Henry tana kan matakin da ya dace. Kwarai ku da gaske, ni na ga wane ne na kalli bayanin sa, ina ga Joe Cole ne yake bayanin cewa Chelsea ta rasa 'yan wasa gogaggu ne, shi yasa take wannan gwagwarmaya, tana buƙatar gogaggun 'yan wasa manya wanda za su zauna da 'yan wasan Chelsea su musu bayani abin da za su yi tsammani karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a filin wasa na Elland Road, karawa da Atalanta, karawa da FC Bournemouth gabaki ɗaya. Yace to ina zauna ne bayanin ana 'yan Chelsea gani suke ai haba, wannan da bai iya turanci ba ma sai Hausa kawai, wanda su je sai ana buga turanci ne za su yarda da bayanin mutum. To wannan bai iya turanci ba ma dai Hausa kullum yake ta saba a gaba ita. A to to kun ji tsohon dan wasa Thierry Henry, ƙwarai da gaske shine wannan jawabin, ba ni din ba, na ba ni ba ne gaskiya, ni dai na fassara masa kalaman naka ne kawai, ko in ce na fassara maka kalaman nasa ne kawai, na ka maka su dalla dalla kamar yadda ya bayyana su a daidai wannan gabar. To Steven Gerrard, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shi kuma a ɗaya ɓangaren ya yi bayani ne kan lamarin ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Baka ji, bari ka ji kalaman ƙwararren mutum. Wallahi Stevie G ni ba na ɗaukar sa a matsayin wani wanda dama za a buga hankali a kansa akan harkar ƙwallo, amma na gane cewa shi ba wasa ba ne gaskiya. Eh, su ne ainihin kaftin kaftin wanda tabbas ake kewarsa a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu. Steven Gerrard ya bayyana cewa ɗan wasa Muhammad Salah a daidai wannan lokaci tabbas takaici da yake fama da shi na rashin taka wasanni, tabbas Gerrard ya bayyana cewa ya fahimci wannan kuma ya karrama wannan takaicin da yake fama da shi na taka wasanni. Yake yana ganin yanzu haka ɗan wasa Virgil van Dijk, wanda shine kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shine mutumin da ya kamata shigo domin ganin cewa an samu matsala akan wannan lamari gabaki ɗaya. Yace shi lokacin da yake taka wasa akwai irin wannan abin da ya taɓa faruwa tsakanin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool a wancan lokacin Brendan Rodgers da shi da ɗan wasa Luis Suarez. Ya bayyana cewa shine mutumin da ya shiga tsakani aka shirya sulhu ga baki ɗaya, aka kuma sulhunta, aka kuma zauna lafiya. Suarez ya ci gaba da taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. A cewar Steven Gerrard, ya ce a duniyar nan ba wani mutum da za ka kalle shi kake baya kuskure ga baki ɗaya. Abin da ya bayyana kenan. Yawa, ya ce kuma ya sani nan da wani ɗan taƙaitaccen lokaci kaɗan Salah shi da kansa zai nadaman waɗannan kalamai da ya fita da kuma wannan abu da ya gaba kiɗa. Yace zai nadama, shi kansa zai ji cewar bai ma ba ma amfanin yin waɗannan kalamai, bai kamata a ci yayi su ba. Abin da Steven Gerrard ya bayyana mana kenan a daidai wannan lokaci. Yace shi ya sani, a cewar Steven Gerrard, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana buƙatar Muhammad Salah ya da taka rawar gani akan mataki mai kyau da kuma kan ganiyarsa. Saboda ya tabbatar da cewar Salah shine ɗan ƙwallo fitacce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, babu kamar sa, kuma shine ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a cikin sansanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Nace fakat magana ya riga da ya ƙare. Kaga wannan me bai zagi kowa ba, bai ci zarafin kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, bayani yayi dalla dalla na yadda za a samu maslaha da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a tarihi ya koma ci gaba da taka ƙungiyar wasa, saboda yana ganin yana da muhimmanci kuma zai tallafa wannan ƙungiya ta kai ga gaci. Shikenan fa, ba wani zancen buga hankali ba ne. Yawwa, kaga wannan kalamai masu amfani kenan, amma ba irin na su Carragher da bai yi komai ba ƙungiya, babu abin da ya tsinana wa Liverpool a rayuwarsa.
Ai na so ma in bincika a tarihi ƙwallo nawa Steven Gerrard ya sha wa Liverpool. Wallahi kawai dai na shafa ne, na san dai na da ƙwallo sama da 100 kan, sai dai ai maganar kusan 200, amma na san ƙwallo zan ai ko ɗin ƙwallon da yake ɗirka daga nesa nan ya sha 100, ai zai sha 100 a wannan ɗirke ɗirken da yake daga nesa ba. Gerrard da in ya kira wuri kawai aka bashi zai ɗirka ta daga gun zai sha kunna ruwansa. Ato nace to wannan shine kalamai masu amfani, kalamai masu muhimmanci, kalamai masu tasiri wanda suke ɗauke da gogewa 100% a cikin su, ba shirman wancan shirman Karagan ba. Karaga da yake tambaya wai waye Salah. Salah kafin zuwan sa Liverpool ma shi ba kowa ba ne, amma da yazo fa ya zama wani abu. Kai da ka je Liverpool bai ka zama hayaniyar banza kawai. Ga kaftin nan yana magana, ka je ce shi ya taɓa yin haka ba lokacin da ɗan wasa Luis Suarez abin ya faru da shi irin wannan da shi da Brendan Rodgers, ya shiga tsakanin an sulhunta, Suarez ya ci gaba da taka leda wa Liverpool. Magana ya riga da ya ƙare, ya kama fita. Yawa Van Dijk sai kai amfani da waɗannan kalaman ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, duk da akwai bayanai yanzu da suke ƙara fitowa daga yankin ƙasar Saudi Arabia wanda suke jaddada cewa fa gaskiya ɗan wasa Muhammad Salah akwai jerin ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia wanda suke zawarcin sa, kuma suna buƙatar ya rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya dangana ƙasar Saudi Arabia ya hau taka wasa. Za mu jira mu gani ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani. Kafin mu karkare ta a birnin Manchester, bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun tabbatar da cewa mai horaswa Arne Slot, ko ke ji mai Arne Slot, mai horaswa wato Hansi Flick ya ba da hutu wa jerin 'yan wasansa na kwana guda ƙwarai da gaske. Amma fa ɗan wasa Pedri, Marc-Andre ter Stegen, Fermin Lopez da ɗan wasa wato Marc Casado da shi da Dani Olmo duka sun dangana sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sun yi atisayen duk dai a ƙoƙarin su na ganin cewa sun sa kansu a mataki mai kyau domin su da matakin da ya dace a wato a yunkuri da suke da ganin sun ci gaba da taka rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To shikenan. Yanzu ka san Barcelona a wasanni guda biyar a jere duka su ake fara zira ƙwallo sai su za samu nasara. To ɗabi'ar Hansi Flick ne ya dama shi ya so ku shiga gaban sa ku taso 'yan wasan nasu daga bacci, shikenan sai ya tashi 'yan wasan nasa su taka rawa domin ganin cewa sun zira muku ƙwallaye. Ka san kana iya kallon Barcelona ka musu dariya wajen ɓangaren tare gida. Zaka ce a hayaniyar banza, gwagwarmaya suke, kullun cin su ake, kullun ya zira musu ƙwallo a raga. Amma ka samu ɗaya da ba za ka yi musu dariya kai ba, zira ƙwallo a raga, billahi ladi duk bala'in kai sai shaka. Kamar yadda ita Frankfurt ɗin suka zo suka duba yadda Frankfurt suka tare gida, amma Barcelona aka saka murƙushe wuyansu da bala'i sai da suka ci su har bi ma kuwa. Kuma ɗan wasan baya ne ci ba. Jules Kounde shi ne mutumin da abin ba har dariya zai baka wallahi tallahi. To ɗan wasan gaban sun gagara akwai na baya. Gashi yanzu mutane suna ta sukar ɗan wasa Lewandowski, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, na cewar baya kan ganiyarsa, baya matakin da ya dace, baya ba su gudunmawar da suke buƙata. To shekarunsa kusan 50 ne, kusan abubuwa sai hankali, sai ana haƙuri, sai ana haƙuri. Gashi ma Rafinha, ka san akwai wasu bayanai da suka fito a baya wanda suka ce akwai wata kullalliyar yarjejeniya tsakanin Barcelona da wannan ɗan wasa na cewar fa daga zarar ya samu tayi daga ƙasar Saudi Arabia zai ware ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya dangana ƙungiya a ƙasar Saudi Arabia dan ya ci gaba da taka mata wasa, kamar yadda waɗannan bayanan suka nuna. Yanzu an ce duk wannan hayaniyar banza ce. Yawa babu inda Rafinha zai je. Kasan nazarinsa shine bayan gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 ya riga ya dirfafi shekara 30. Wanda tun da shi ɗan ƙasar Brazil ne ba kuɗi suke da shi ba, ya dangana Saudi Arabia ya haɗa miliyoyin kuɗaɗe, yawa ya haɗa miliyoyin euro ya sa aljihunsa kawai yana jingina takalmansa na takalida sai shagali. Hankalinsa a kwance zai ci gaba da ɗan murza kuɗinsa yana cinye su har ga iyayen da abubuwa za su kasance. Kai mu rabu da lamarin ƙungiyoyi a gasar cin kofin zakaru, mu dubi 'yan takaitattun bayanai a birnin Manchester kafin mu yi ban kwana daidai wannan gabara. Ka san akwai wani ɗan bayani da na kunno ta a faifan bidiyon da ya gabata ƙwarai daga cikin al'amarin ɗan wasa Mason Mount na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yace duk wasan da ya buga ba su yi rashin nasara ba bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To yanzu bari baka bayanin cikakke. Yawwa, a wasanni da Manchester United ta murza wanda Mason Mount ya fara, a maki 21 da ake tsammanin ƙungiyar ya kamata ɗiba, United ta kwashi maki 16 daga cikin wannan maki 21, wanda wannan na maka kai tsaye cewar barin maki 5 kacal suka yi, wanda tabbas sun yi wato rashin nasara ɗaya kenan da kuma kunnen doki guda ɗaya a wasannin da ya buga a wannan kakan wasan. Kuma suna taka rawa, duk mun yi ittifakin haka, suna taka rawa waɗannan wasannin. Ya samu wasan da suka fafata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta doke Man U wanda Mount ya fara, sun yi kunnen doki da Fulham ƙwarai da gaske, sun wato samu nasarar warware aiki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a Old Trafford duk da 45 na farko taka, yayin da suka je har Anfield suka doke Liverpool, suka doke Sunderland a Old Trafford, suka kuma samu nasarar murƙushe wuyan wato Crystal Palace a gidanta, yayin da karawa da Wolves, kamar da ka sani wasan da ya gabata kasa irin aikin da suka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves.
To a wasannin da Mount bai fara ba, Man U a maki 24 da ya kamata ce sun ɗiba, maki 9 kacal suka kwasa, maki 9 a cikin 24. Kuma gashi ba rawar gani suke taka ba sai gwagwarmaya. Shi yasa na ga maka ni ban ji mamaki ba da irin waɗannan bayanan suke fitowa kan al'amarin Mason Mount da aka ce mai horaswa Ruben Amorim ba wanda ya fi so a sansanin Man U kamar ɗan wasa Mason Mount. Ba mamaki ba ne, saboda yana da ilimi ne ɗan bala'in nan. Yana da ilimi kuma ya iya ƙwallon. Yana da ilimi, asalin ɗan ƙwallon ƙasar Ingila ne mai cikakken ilimin ƙwallo na ga maka. Matsalarsa kawai raunukan nan ne, ai ka san yadda yake taka rawa a Chelsea. To wannan rawan ne har yanzu bai da matakin taka ta ba saboda raunuka, yau ya fita gobe dawo. To amma yanzu Allah ya taimake shi, wasa ɗaya suke buga duk mako. Kaga yana samun dama yana murza waɗannan wasannin gabaki ɗaya, tabbas kuma yana tallafa ƙungiyar. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ba Mount, kaga irin wahalar da suka sha. Karawa da Chelsea sun yi ƙoƙari minti 20, amma kuma daga nan wasan ta rincaɓe musu gabaki ɗaya. Man City warware aiki ta yau Man U, Nottingham Forest kunnen doki suka yi da Man U, Tottenham kunnen doki suka yi da Man U, duk Man bai fara ba. Karawa da Everton sai dai a shiru kawai ya fi rufin asiri, yayin da wasa guda ɗaya da suka ƙoƙari bayan karawa da West Ham United da ta doke Manchester United ɗin, ko ta ce ta kunnen doki da Manchester United ɗin a filin wasa na Old Trafford. Karawa ɗaya da suka ƙoƙari shine karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton wanda Mount bai buga ba. Shine kaɗai wasan da suka ƙoƙari wanda Mount bai buga ba. A ga nuna maka muhimmancin Mason Mount. Mun ka bayanin a baki, ga kuma alƙalamar ƙididdiga wanda sun goyi bayan wannan bayani 100%. Ga wani yaro da suka fito da shi yanzu, JJ Gabriel, wanda an bayyana cewa tabbas ana alakanta shi da ɗan wasa Phil Foden, irin rawar da suke taka dan sun karɓi ƙwallo sun juya, tabbas fa sai an yi da gaske kafin a iya taka musu birki. An bayyana cewa tuni JJ Gabriel, matashin ɗan wasa mai shekara 16, ya yi cikakkiyar atisaye daban-daban tare da tawagar farko na Manchester United, kuma tabbas ya gamsar da mai horaswa Ruben Amorim da kafafuwa guda biyu da yake aiki da su, hagu da dama, a lokacin da yake taka wasanni. An bayyana cewa kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes kullum shine mutumin da yake masa maraba a sansanin atisayen tawagar farko na Manchester United ɗin, suna tattauna har kiran sunansa yana yi kai tsaye kamar yadda yake kiran sunayen 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Fernandes kenan, in kaftin ɗan bala'i na. Gashi yanzu bayanai sun tabbatar da cewar Fernandes ɗin duk nahiyar Turai Kylian Mbappe ne kaɗai ya fi shi haɗa damammaki a wasanni da ake buga na League League na cikin gida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mbappe ya haɗa damammaki 47, Mbappe ya haɗa 47, shi kuma ɗan wasa Bruno Fernandes ya haɗa 45. Ga Joshua Zirkzee a 'yan mintunan da ya fafata, an bayyana cewa yanzu shi ma a shirye yake ya ci gaba da yaƙi domin ganin cewa ya zauna ƙungiyar ta Manchester United, ya kuma samu riga a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ai yanzu ma da Mount yake bala'in nan, kunni yana nan, ai kai da gaske kafin ka samu lokacin taka wasa mutumina. Wallahi ka dage, amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Manchester United da waɗannan jerin 'yan wasa nata. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.